Assalamu alaikum. Yadda za ku yi registration na Crystal, za ka zo ka taɓa nan, ka yi connecting wallet ɗinka. Bayan akwai gurin da za su tambaye ka, ka zaɓi developer ne ko wannan, sai ka zaɓa, sai ka yi creating account. Yanzu ni zan zo nan sai ka yi amfani da MetaMask ɗinka ka yi connect. So bayan yayi connecting, sai ka duba daga ƙasa. Daga ƙasa za ka duba nan, za ka ga an rubuta misali nan wajen. Kun gani wallet ɗin is connected. So ta ƙasa za ka zo nan wajen ka ga an rubuta quest. So sai ka taɓa quest ɗin nan haka. Sai ka zo ka yi wa'innan tasks ɗin. Kun gan su nan? In zuwanka ne na farko, in zuwanka ne na farko, ka taɓa wajen lab ɗin nan. Ka gani? Sai ka taɓa. So kana taɓawa za ka ga wa'innan project ɗin haka wa'innan haka. So sai ka zaɓi ɗaya kawai kowanne sai ka yi deploying ɗin shi. Yanzu misali za mu ɗauki wannan Celestia ɗin nan. Kun gani? In ka danna misali bari in dawo baya. Kun ga na zaɓi wannan ko data availability. Bayan na taɓa sai na zo na taɓa wajen add design ɗin nan. Shi kenan zai kawo ni nan. A nan wajen kuma za ka saka sunan project ɗin naka. Kamar misali sai ka ce Crypto Squad, Crypto Squad haka. So sai ka saka kana so kan mainnet ne ko kuma testnet. To amma akan testnet za mu yi amfani. Bari in ga wane irin faucet suke badawa. Okay. So bayan ka danna haka sai ka danna start ɗin nan. Kun gani? Sai ka danna start. Sai ka danna confirm. Amma sai kana da Sepolia gas fee. Sai kana da gas fee na abun nan na testing. Shi sa na gaya muku duk lokacin da ka samu kuɗi kada ka kashe. An gane yauwa. So bayan ka danna wannan, ka danna start ɗin a ƙarshe za ka ga an rubuta deploy. I approve for deployment sai ka danna. Sai kana da gas fee na base Ethereum na Sepolia na testing. Kun gani ga abin da za su ɗauka. Sai ka danna confirm. Sai ka jira. Shi kenan. Kun gani? Yanzu gashi muna deploying ga generating proof. Daga nan aka generating shi kenan sai ayi deploying ɗin shi as testnet. Wannan ba ruwan ka da shan wahala wajen creating wannan deploying ɗin token ɗinka ko AI agent. Kun san akwai wani abu da ake cewa AI agent. Kwanaki na gaya mana abin da zai zo kasance yana trending. To yanzu haka akwai AI agent sun fi guda nawa. Kun gani yana tafiya. Nan wajen. So an yi deploying mana shi. Kun gan shi nan 99.999. So bayan ka yi wannan, za ka dawo kamar nan gani in gaya muku wajen da aka rubuta quest ɗin nan. Sai ka taɓa shi. To za ku ga quest campaign da yawa a nan wajen. Kun gan su nan? Kai interacting wannan gurin za ku na taɓawa kan nan ɗin nan. A nan link ɗin yake wani gurin.
Yanzu za ka zo ka yi post about tweet about Crystal. To inda za ka zo ka taɓa shi, nan za ka zo ka taɓa nan kan wannan complete now ɗin. Sai ka taɓa. In ma ka je ka ba sai ka je ba, kawai dawowa za ka yi, za ka ga yayi complete. Nan suka ce submit transaction. Wayannan dai joining Discord ne, ba sai na gaya muku yadda ake ba. Ku joining Discord. In ba ka sani ba ma ka duba cikin YouTube channel ɗina, na yi bayani a kai. Kai following Twitter, Telegram, waye waye waye. So sai kuma ka je ka cikin profile ɗinka, sai ka je ka yi connecting ɗin social apps ɗinka. Ta yanda za ka yi connecting shine, bari na cire shi a desktop mode na mai da shi normal mode, yauwa. So yanzu muka muƙaddara mun koma quest ɗin nan. Suna ba da referral code ga sunan. So in ba ka sani ba kana iya ba wa wayannan wannan rock ɗin da suke badawa. Akwai wani abu rock, kun gan shi nan. Shi wannan rock ɗin shine za a yi converting ɗin shi zuwa airdrop. An gane? Airdrop. So wannan kenan. Sai kuma kamar yadda na gaya muku, in ka tashi za ka danna settings, sai ka zo ka yi connecting ɗin social app ɗinka nan wajen. Kun ga nan? Duka na yi connecting. So kuma haka za ku zo ku yi. Sai kuma in ba ka ga wajen ba dai, kana iya taɓa waƴannan layuka guda uku wannan wajen. Sai ka zo ka shiga settings, a nan za ka gan shi. So wannan kenan. Duk abin da dai mutum bai gane ba sai ya magana. In akwai wani sabon update ma zan update mana in sha Allah.